Sai ya haifar da shakku a wata doka ta addini. Don haka yau ka kalli mutane da yawa, musamman masu karatu da ba malami, ba jagorancin malami, ba wata makaranta ta ilimi da take tafi da ƙa'idojin rayuwarsu, to duk sun shiga nan. Saboda sai ka ga mutum ya ce, kai, ni ba wani shugaba, ni ba wani malami, ba wani shugaba, ni ne malamin kaina, ni ne shugaban kaina. Haka ji suna faɗin ba wani maganar azaban kabari ba. Yau ba wani azaban, wannan azaban kabari har da cewa wai sun ma an binne mutum, sun tone, sun gan shi yadda aka binne shi, bayan kwana ɗaya ba su ga wani canji ba. Don haka suna musun azaban kabari. Ko wannan ya zo ya ce kai, ba wani magana wani Isa zai dawo, ko a ce wani Dujal zai zo, ko wani ya ce duk wani Yajuju wa Majuju, waɗannan duk labarai ne. Waɗannan duka sa su cikin gidan usulin ƙadariya. Saboda su yan ƙadariya cewa suka yi ƙaddaran nan ba su gane mata ba, ba ta kawai a zauna lafiya ba ta. Ya za a ce wani ƙaddara, an ƙaddara maka abu? Ƙwaƙwalwarsu ba ta kama ba, ƙwaƙwalwarsu ba ta kama ba. Don haka duk mai bautan Allah da ƙwaƙwalwan shi, sa shi cikin waɗannan 'yan aƙalaniyun ne da sauran tarkace, duk sa suna, saboda usul ɗinsu ɗaya ne. Me yasa kai musun ƙaddara, ɗan ƙadari? Ƙwaƙwalwa ta ce ba ta kama ba. To wannan dalili ne a addini? Ƙwaƙwalwar mutum ba ta kama abu ba, to yana da matsala, sai ya nemi magani, sai ya nemi likitocin ƙwaƙwalwa, malaman tauhidi. Don haka ku kalla ku ga yadda yau da awoyi cikin tafsirai ne, cikin wa'azuzzuka ne da ake yi, cikin rubuce-rubuce ne, cikin WhatsApp ne, duka aƙidoji ne batsa-batsa ke yawo marasa kyau wanda suka saba ma ingantacciyar aƙida. Wannan sunayen ƙadariya, amma sun kasu gida biyu: wanda suke ganin su kawai ƙaddarar ce suke musu, da wanda suke ganin ƙaddarar kuma akwai ta, amma an tursasa ma bawa ne ya yi zunubi kuma a kama shi a ƙona. Kuma ba haka Allah yake yi ba. Allah ya sakan muku aiki, ya turo muku manzo, ya ce muku ga hanya miƙaƙƙiya ku bi, kuma kuka gane da harcenku, kuma ya yi rayuwa da ku a mutum da mutum, ba mala'ika ba, yadda za ku fahimci abin ku yi. Ga littafi ya zo da shi, ku karanta ku gane. Amma kuka ce a'a, kun zaɓi yin kishiyan wannan aikin ne. Da haka ba tarsasawa, ku kuka zaɓa, zaɓi ne, sai dai kawai ba za ku so ba sai in Allah ya so. Don haka sai mu yi tawadi'u ga Allah, mu roƙe shi ya so mu ɗauki daidai, mu roƙe shi ya so mu ɗauki daidai. To wannan uwa ta uku kenan. Sai uwa ta ƙarshe na bid'a, su ne murji'a. Su kuma ƙwaƙwalwarsu kawai addini a tafin hannu an ɓoye shi can, rayuwa kuma gashi muna yin ta muna damawa. Kar ka kawo mana addini ka takura mana rayuwa, ka ban mu ci duniyarmu. To su ne murji'a. Wannan sun fi yawa yau, amma ba su san shi da sunan ba, amma a aikace da usul ɗin duk su ne. Saboda su sun ce a cire imani daga aiki, imaninka daban, aikinka daban, imaninka daban, aikinka daban, ba a hukunta imani da aiki. Ahlus sunna kuma suka ce in kaga mutum yana zuwa masallaci, in kaga mutum, wannan imanin shi ne, aikin shi da yake zuwa masallaci imani ne yake bayyana a jikin shi. In kaga mutum yana ƙoƙarin tsare tufafi irin na sunna Annabi sallama da siffa na musulunci, imani ne gare shi, shi yasa shi tsara wannan. Amma yan murji'a ya ce munafiki, sai su ce a wannan daban, su za su yi rayuwa ne yadda suka ga ana yi, addini shi kuma daban shi kuma yake. Rabe addini da rayuwanka, raba imani ne da aiki. Su waɗannan guda huɗu su ne uwayen bidi'o'i na duniya a firak, bidi'o'in firak, wato bidi'o'i a matsayin ɓangare-ɓangare na addini, ba bidi'o'in ɗaiɗaiku ba. To dukkaninsu abin neman tsari ne, Allah ya tsare mu daga dukkaninsu.
Ya datar da mu da bin sunna Annabi sallama. To ina tsammanin mun kammala na uku, za mu tashi na huɗu ne ko? Za mu tashi a na huɗu, alfirqatur rabi'a tuqabil firqatul khawarij. Wato sai firqa ta huɗu ita ce take kishiyantan ƙungiya ko ɓangare na khawarijawa. Su ne mene? Firqatul wahumul murji'a, su ne murji'awa da muka bayanin su yanzu. Allazina yanfuna dukhul al-a'mali fil iman, yaquluna al-amalu la yadkhulu fil iman, fal insanu mu'min walau lam ya'mal. Sheikh al-Fawzan hafizahullah yake mana wannan sharhin, yake cewa sai kuma ɓangare na huɗu na ƙarshe su ne suke kishiyantan khawarij. Khawarij kun ga su yadda suka zafafa, to wannan su kuma sai suka sanyaya, sanyayawa ya wuce iyaka. Su ne murji'awa wanda suke kora shigan ayyuka cikin imani, suna cewa wai aiki baya shiga cikin imani. Fal insanu mu'min, shi mutum mumini ne, walau lam ya'mal, ko da baya sallah, baya azumi, bai zakka, baya bayyana siffar addini, shi mumini ne, yana nan a haka. Walau taraka al'amal kullahu, ko da ya bar aiki kakab, baya aikin musulunci, yana nan su a ganin su a muminin shi. Wannan kun ga darasin da kuke yi na aƙida, ba za ku yi daidai da wanda bai darasin aƙida ba, saboda ku kuna kallon abubuwa ne da haƙiƙaninsu. Wanda shi yana ganin ɓata lokaci ne ya zauna ya darasta aƙida, kuma abin takaici zai yi magana cikin addini, sai ka ga karo kuke yi, domin zai zo maka da ra'ayoyin Mu'tazila ko Khawarij ko Murji'awa ko Shi'a, kai ka san masu wannan asalin, sai kuma ya kafe maka shi akan daidai yake. Shi yasa afa man kana mu'minun kaman kana fasiqa la yastawu, hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun, innama yatadhakkaru ulul albab. Ko afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, la yastawiyani masala. Ayoyi da yawa Allah yana kawo mana ya nuna mana waɗannan abubuwa mababbanta juna ba zai yi su ɗaya ba. Wannan ku fahimci haka don ku daɗa haƙuri, saboda duk wanda ya ɗauko saƙon manzon Allah sallallahu na tauhidi, balle uluhiyya, dole ne yi Asabar ala lazafi, dole ne cutarwa sai ta same shi. Baka isa ka ɓoye a rububi ba, jarabawa dole ta bi ka. To in ba ka yi haƙuri ba, domin masu saɓa maka sun fi yawa akan masu maka ɗa'a. To kai ne ɗan kaɗan ɗin cikin kaɗan, kuma kai ka tabbatar gaskiya ne, ba za ka iya ja da baya ba, kuma baka isa ka faɗa ba mutane su gamu da kai. Shi yasa suka ce mahalan ya Ahlus sunna fa innakum aqallun nas. Ku Ahlus sunna kun fi karanci, don haka ku bi a hankali, amma dai kar ku fasa. Nasaran ku shine har ku shiga ramin kabari akan aqida ku ba ku canza ba. Wannan shine nasaran musulmi ba. A gadon mutuwa shaidan yakan zo ya jarraba mutane sai su canza. To wannan ka ɗauko abu ne mai nauyi, kamar yadda aka ce ma annabinmu inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Dole ne ka san wannan. Wannan darasin aƙida da kake yi ba za ka yi daidai da wanda bai yi ba, ba za ka taɓa daidai ba, saboda kai ka san abubuwa ne daga tushensu da ƙafafuwansu, kuma za ka gansu ka gane su, su ba za su gane ba, sai su yi musu. Khairan insha Allah, Allah ya datar da mu da abin da yake so yadda da shi. To wai suka ce ko bai yi aiki bai yana nan kan mumini, fa huwa mu'min. Sammu murji'a min al-irja wa huwa at-ta'khir. An musu suna murji'awa ne daga kalman irja. Me ma'anan irja? Ja da baya, ta'khir. Sun ɗauki ayyuka sun ja su baya akan imani, imani yi nan, aiki yi nan. Sai aka musu suna. Ba su ne suka ce na hannu jama'atul murji'a. Ku kula da wannan, ba su suka makansu suna ba, malaman aƙida suka musu suna. Yanzu Mu'tazila daga Wasil bin Ata Ɗalibin Hassan al-Basri akan mas'ala ta zunubi na fitar da mutum musulunci ko bai fitarwa, Hassan al-Basri ya ce yana nan a muminin shi, ba zai zama kafiri ba. Shi kuma wancan ya ce bai mai ba. Bai so ya irin na Khawarija ya ce ya fita, bai so kuma ya irin na Hassan al-Basri na Ahlus Sunna ya ce yana nan a musulmin shi. Sai ya ce kawai yana tsaka-tsaki, amma shi bai daina can bai daina can ba. Da ƙwaƙwalwa ya shigo da rikicin shi. Sai mutane suka mai suna Ahlus Sunna cewa i'tazala anna Wasil, Wasil ya yi i'tizali, ya ja jiki daga gare mu. Sai aka musu suna 'yan jan jiki daga Ahlus Sunna, Mu'tazila. An zalunce su kenan? Domin da yawa sai a ce wai an zalunci wasu, an musu wani suna, an musu suna, wai ba su suka sama kansu ba. Dama haka nan aƙidar take. Dama ba sai ka sama kanka suna ba, amma aikinka sai ya bi ka, aikinka sai ya bi ka. Idan an ajiye shi a wurin shi, Allah zai tabbatar da shi. Idan ba a ajiye shi a wurin shi ba, ba zai zauna ba, ba zai zauna ba. Ko an kira ma sai ya ce a mu ba mu san su ba, wai me yayi haka? Saboda ba a ajiye shi a wurin shi ba. Kamar yadda yau ake kiran Ahlus Sunna Wahabiyawa. Kun su masu faɗin haka sun kasa kare kansu. Me yasa kuke ce ma Ahlus Sunna Wahabiyawa? Suka ce saboda suna bin koyarwar Muhammadu da Abdul Wahhab. Sai aka kawo wanda ya rayu shekara 500 kafin Muhammadu dan Abdul Wahhab din, Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Sai aka kawo koyarwar shi baro-baro, ga shi iri ɗaya. Shi ba wannan suka ce shi ma ba wahabiyan ne. To ai ya zamo da tanaqud, wato ba ma'ana kuma. Ya za a yi wanda ya mutu shekara 500 kafin aka haifi wannan a ce wai shi yake bin wannan, wanda ko kakan kakan shi ba a haifa ba ya tafi, wai kuma a ce shi ma mabiyin wannan ne? Kaga a nan kuskure ne, ba su da kan gado, ko in ce ba su da gaskiya, ba tsarkin niyya, ba ma'ana, surutu ne kawai ko so a ɓata addini. Ka ajiye shi ma Shekul Islam bin Taimiyya, ko ma wasu shekaru ɗaruruwa kafin shi, ka ɗauko Ahmad bin Hanbal, sai ga dukkanin koyarwar iri ɗaya ne. To shi kuma wannan fa ba su da amsa. Ka ajiye Ahmad bin Hanbal ma, ko ma can asali ka ɗauki manzana sallama da sahabai, a wace fahimta suka tafi, suka ga shi ne dai. Don haka addini ne ya sakko da sarƙan shi, amma na zamanin ka kai sai ka ƙi karɓa don rashin dace. Don Allah yana shiryar da wanda ya so, kuma ya dullu man ya sha'u, kuma ya ɓatar da wanda ya so. Ya Allah ka shiryar da mu. To irin wannan suna shine na zalunci, amma suna na adalci sai kaga ya zauna. A yau suwa kaji za su suke tasowa suna kare Mu'tazila, suna kare Murji'a, ko sun kare ba su ya karuwa saboda ba su da dalili, abu ne a bayyana gashi. To wannan yana nuna hanyar gaskiya ɗaya ce rak, ita ce kuma ta malaman sunna wanda suke tunna tuntuni suke ta sakkowa har yau, amma wanda suka riƙi sunna bi haqqiha, ba wai sunna kawai bismiha ba. Don akwai wanda suka ɗauki sunna da sunanta, akwai wanda suka ɗauki sunna da haƙƙinta. Muna nufin wanda suka ɗauki sunna da haƙƙinta, Allah ka sa mu ciki. To huwa ta'khir li'annahum akharu al-amal an musamma al-iman wa hum firaqun, domin sun jinkirta aiki daban daga imani, su ma sun kasu gida-gida. Ka duba ka gani, gida ɗaya ya kasu da yawa. Ai kun sha ganin wannan ai. Sai a ce ga hanyar shehiwa ne, su ma ga 'yan faila ne ko menene, ga 'yan haƙiƙa, ga ƙungiyar wane, su ma ɗin a ƙungiyar ga 'yan gari kaza, ga 'yan gari kaza. Wannan abu ne sananne. To wannan su ma sun rabu gida-gida. Ashadduhum aljahamiyya, wanda suka fi tsanani a cikinsu su ne Jahamawa, mutanen Jaham ɗan Safwan. Ibn Qayyim yana baitocin waƙa cikin Nuniya ma yake alakanta sunan shi da jahannama. Jaham ɗan Safwan malamai ne fa, mawallafa, masu jama'a, amma malamin aƙida da malamin hadisi yana jin kunyan Allah fiye da kowane malami. Ya san jama'ar Allah ta fi albarka akan jama'an kowane malami, Shi yasa za su yanki sunan malamin bata su ce.